Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. An ƙara bayyana wata baiwa da Allah ya yi wa shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan kuma masanin Alƙur'ani mai girma, wato a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda aka ƙara bayyana yacce Allah ya bashi wata baiwa wanda mutane da yawa ba su sani ba dai, duk da haka dai akan sha'anin Alƙur'ani mai girma. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Sayyidi Aliyu Sisa, shi ne wanda ya bayyana wannan baiwa a yayin da 'yan jarida suka yi masa tambayoyi. Sannan shi ma Sayyidi Aliyu ya bayyana cewa a yanzu haka ya shekara sama da 30 kenan yana jawa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi baƙi a yayin da yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Amma insha Allahu a kasance da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan baiwa da Allah ya ƙara hore wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda mutane da yawa duk da haka ba su san wannan baiwar ba.
Ranar Sheikh Allah ya bashi ‘ya'ya masu yawa, alhamdulillah, fiye da 80, kusan 90. A cikin ‘ya'yansa gaba ɗaya, 75 a yanzu sun haddace Alƙur'ani. ‘Ya'yansa maza ba wanda ya wuce shekara 10 wanda bai haddace Alƙur'ani ba, dukkan ‘ya'yansa maza wanda ya haifa. Mata ma haka, ba wanda ya wuce shekara 10, wai wanda ya rayuwarsa ya kai shekara 10 ya wuce haka bai zama mahaddaci ba. Duk wanda suka rasu suna ƙanana wanda ba su kai ba ne, amma duk wanda har rayuwarsa ta kai shekara 10 cikin 'ya'yan Maulana Sheikh, Allah ya sa shi daga cikin mahaddata, ko namiji ko mace. Hana rantsuwa akwai ƙwaya ɗaya 'yar uwanmu, ita ce kawai bata samu haddan Qur'anin nan ba, ita ma duk inda ka kama za ta yi saboda larura na rashin lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu nuru samawati wal ard. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Suna Sayyidi Ali Sheikh Tahir Usman Bauchi. Har yanzu dai ni ne majabakin Sheikh, kuma mun yi sauka biyu a Kaduna, kuma yanzu mun shiga na uku wanda ni na yi. To tarihi na dai, ni dai mutumin Bauchi ne, haifaffen Bauchi ne cikin gari, daidai inda sakatariya take a Ilela, nan aka haife ni. Kuma wani abu mamaki, ni kaɗai aka haifa a wannan gidan. Kuma Sheikh ya taso daga Makera aka za ka haife ni. Daga shiga gidan ya ibi wasu iyalansa ya kawo su wajen. Baba ta ta fara haihuwa a gidan, kwana 10 da shiga gidan aka haife ni. Daga nan kuma aka sake komawa Makera. Kuma an haife ni dai a 73, 16 ga watan April. Kuma a cikin watan kuma na Larabci, a watan Maulidi, 28 ga watan Maulidi aka haife ni. To kuma alhamdulillah, tun da muka taso, Maulana Sheikh abin da ya ɗaura mu shine karatun Alkur'ani. Kuma alhamdulillah mun fara karatu a gida. Lokacin da na kai shekara wajen 8 ne haka, aka tafi da mu Maiduguri.
Muka je kaga a Maiduguri nan garin bare bari har bara sai da muka yi. To alhamdulillah dai aka yadda da yake abun nan ɗin neman karatu, alhamdulillah mun je kuma muka dawo gida. Ƙarshe Maulana Sheikh ya ce to ai ba ma sai mun tafi ba, a sa mana wani gida a ajiye mu, ya zama to muna zuwa muna ini a wajen muna karatu. Lokacin da na dawo daga Maiduguri izo na 27, na je Maiduguri ina wajen wa manya kunut, wato 18, kuma ya zamanto na dawo na samu wajen izu nawa kenan ina kadaf lahal muminun. To muka dawo ƙarshe dai muka ƙarasa karatu a nan Bauchi. Alhamdulillah ina da shekara 13 na haddace Alkur'ani. Kuma daga nan daga baya aka tura mu Kano saboda mu koyi tajwidi a makarantar da yake gidan Isa Rabiu, masallacin Malam Isa Rabiu, wanda malaminmu shine Shehu Salisu ɗan Ruwan Tsa, shi muke zuwa darasu a wajensa. Kuma mun zauna gidan Alhaji Sabiu Bako, nan ne masaukinmu, muna zuwa nan ma. Daga nan kuma na tafi Saudiya, na ɗan zauna a can ma na yi karatu a can gidan Sayyid Muhammad Alawi Almaliki. Daga nan kuma na tafi Masar. Na tafi Masar shekara da 94, kuma maganan jan baki, to na fara jan baki shi ma shekarar na tafi Misra, a shekarar na fara jan baki. Ina da shekara wato lokacin 1994, yanzu zai zama wajen shekara 30 kenan. Wannan shekarar ne ma aka mun aihuwan ɗana na farko, ya zamanto shekara 94 na fara jan baki. To kuma jan bakin alhamdulillah har yanzu dai ni ne majabakin Sheikh, kuma mun yi sauka biyu a Kaduna, kuma yanzu mun shiga na uku wanda ni ne da majabakin Sheikh guda uku ne. Na farko akwai Malam Mai Kaulasa, ya ja daga farkon Fatiha Bakara zuwa izu 30. Shi kuma sai Malam Iliyasu Abdulrahman dan Asan Kura, shi kuma ya tashi daga izu 30 ya kai Nasi, ya ɗauko ya yi izu 10. To wannan shi ne abin da suka yi, wato izu 60 da izu 10. To ni kuma na fara kenan tun daga izu 10 na Bakara, muka kai Nasi, muka sake ɗaukowa, muka kai Nasi, yanzu mun sake ɗaukowa. To alhamdulillah kenan shi ya zamanto wajen shekara 30 kenan ina jawo Maulana Sheikh baki. Wallahi alhamdulillah ba abun da nake cewa wannan taufiki ne na Allah. Ni ko wannan kawai Allah ya bani, na gode wa Allah. Saboda dai a ce mutum ya yi wannan, Allah ya taimaka. Da yake mutane ba san yadda rayuwa take ba ne. Wallahi malam, ba wai maganan yabon kai ko wani abu ba, ni kullum tsoro nake kar tafiyar na wata ran ajiye ni a ce shikenan, wato an kai da na tsaya. To ƙoƙari nake dai duk yanda za a yi dai a kare tare. To alhamdulillah bayan Allah nan Allah ya taimaka muka ja masa karatu har wannan tsohon lokaci, shekara 30, mun gode wa Allah. Kuma kamar yadda aka sani a Kaduna ne aka yi wannan. Kenan idan ka haɗa shekarun nan wajen Sheikh ya yi shekara wajen 45 yana tafsiri a Kaduna. Wallahi ni abin da yake burge ni na maganan waje maganan jan baki da wane ne, kamar yadda na gaya maka, ni yanzu a duniyan nan wallahi ba abin da nake jin daɗi kamar in ga ina yin aikin Allah. In dai daga ina jin aikin Allah, to wallahi shine ke kwantar mun da hankali. Ko kuma in ga wani yana cikin damuwa, Allah ya yi mun ni ne sababin fitar da shi daga damuwan nan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya fitar da mumini daga cikin damuwa, Allah zai fitar da shi jikin damuwar ran tashin kiyama. To wa'annan su ne abubuwan dai da nake jin daɗi yanzu. Shi nake jin daɗi da Allah har ya wafaka ni ba dabara na ba har na kai shekara 30 ɗin nan, kuma ina wannan jan baki. Wannan shine abun daɗi na. Maulana Sheikh Allah ya bashi ‘ya'ya masu yawa alhamdulillah, fiye da 80, kusan 90. A cikin ‘ya'yansa gaba ɗaya 75 a yanzu sun haddace Alƙur'ani.
'Ya'yansa maza ba wanda ya wuce shekara 10 wanda bai haddace Alkur'ani ba, dukkan 'ya'yansa maza wanda ya haifa. Mata ma haka, ba wanda ya wuce shekara 10, wai wanda ya rayuwarsa ya kai shekara 10 ya wuce haka bai zama mahaddaci ba. Duk wanda suka rasu suna ƙanana wanda ba su kai ba ne, amma duk wanda har rayuwarsa ta kai shekara 10 cikin 'ya'yan Maulana Sheikh, Allah ya sa shi daga cikin mahaddata, ko namiji ko mace. Hana rantsuwa akwai ƙwaya ɗaya 'yar uwanmu, ita ce kawai bata samu haddan Qur'anin nan ba, ita ma duk inda ka kama za ta yi saboda larura na rashin lafiya. Wannan shine kawai wanda, amma alhamdulillah duk 'ya'yansa wanda suka balaga mahaddata Alqur'ani ne. Kuma alhamdulillah a cikin 'ya'yan nasa waɗanda har suka balaga gaba ɗaya, kamar yadda nace dukkan mahaddata Alqur'ani ne, sai waɗanda suka rasu a cikinsu shine Dr. Hadi, sai yarmu sai da Aisha, sai kuma Malam Ahmad. Wa'ina cikin 'ya'yansa wanda suka balaga mahaddata Alqur'ani, wayannan guda uku ne kawai suka bar duniya. Amma duk sauran 'ya'yansa Allah ya bar su suna da rai, wanda dai suka balaga, ba wanda ya abun nan. Alhamdulillah, alhamdulillah, duk cikin iyalan 'ya'yan shehi ma ba mai yawan 'ya'yana, alhamdulillah, shukran la fakhra. Ina da 'ya'ya dai alhamdulillah 37 wanda na haifa, alhamdulillah. Kuma muna da mata huɗu, ɗaya ta rasu amma ko na dawo da wata, har ma akwai kwarkwara da ba a so ɗin ni ma yana da guda ɗaya. Wayannan dai su ne 'ya'yana. Amma alhamdulillah a cikin 'ya'yana ni dai alhamdulillah Allah bai jarrabe mu tun da ba yaron da aka haifa wanda bai rayu ba, alhamdulillah. Duk 'ya'yana guda 17 nan a 37 duk suna raye. Kuma alhamdulillah 'ya'yana wanda suka haddace Alkur'ani ina da 25 wanda suka haddace Qur'ani insha Allah. Kuma akwai wasu akan hanya insha Allah. Muna dai ƙoƙari mu ma dai ya zamanto kamar yadda Maulana Sheikh ya samu abinda muka samu mu haddatar da su Alkur'ani. Wannan shine a taƙaice kenan. Ba dai wani abu, shawara shine guda ɗaya: komai mutum zai yi saboda Allah, kar ya zamanto don kai suna ko saboda wani abu shine damuwanka. A'a, musamman harkan Alkur'ani, ka yi ƙoƙari ka zamanto yadda Allah ya yi tanadi wa masu haddan Alkur'ani, tunda Allah ne ce zaɓaɓɓunsa su ne sun ma'aurasna alkitaban ladhi nastafaina min ibadina. Ni ne na zaɓi na gadarwa waɗanda na zaɓa a cikin bayina. A cikinsu zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa. A cikinsu akwai nan tsakiya mai kyau da mara kyau. Akwai a cikinsu akwai sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai wanda duk alherin shi yafi. To Allah ya samu daga cikin wanda alkhairin shi yafi. Wannan shine abin da nake jan hankali. Kai dai abin da za ka yi, kai saboda Allah, ka yi saboda neman yardan Allah, ba saboda neman duniya ko saboda neman kuɗi ba. Zamanto duk abin da za ka yi. To wannan dalili, wannan maganan ka ya sa ni zan shigar da maganan ma musabaka da ake na Alkur'ani. Shi ma ina jawo hankali duk wanda suke maganar musabaka. Musabaka alkhairi da ya kawo mana cewa duk an dukufa da karatu Alkur'ani. Kuma alhamdulillah ta wajen 'yan siyasan mu, masu kuɗin mu sun yi ta taimakawa addini, ta cewa sun yi ta taimakawa masu karatu Alkur'ani. Ta wannan wajen muna godiya, mun gode musu a irin wannan. Amma duk da haka kar su manta akan cewa su yi saboda Allah, ba wai saboda neman duniya abin da ake samu a wajen musabakan ba. Alhamdulillah mu abun nan din Maulana Sheikh Foundation na Maulana Sheikh, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, mu kowane mutum da aka kawo musabaka wajen shekara 38 ina ji a Bauchi, mu ne muke riƙe da gidan Sheikh, sai suke riƙe da musabakan nan. Alƙalan za ka samu almajiran Sheikh ne da 'ya'yan shehi, haka masu takarar ma za ka samu almajiran shehi ne da 'ya'yan shehi. Haka har yanzu ɗin nan muna wannan, amma ba mu taɓa ware namu na kanmu ba sai wannan shekara Allah ya taimake mu muka fara, muka haɗa shi da magana buɗe makaranta. Ba saboda komai ba, akwai dalilin da yasa tuntunin ba mu yi ba.
Sai yanzu ne lokaci yayi, saboda dai ya zamanto kar ya zamanto mutane su sa Qur'ani kamar shine na neman duniya, a mai da shi na neman duniya. Shi yasa lokacin Sheikh da kansa ya cewa musabaka ko musa a baka menene, yana mana wa'azi kar ya zamanto hadafinka musa a baka, a'a, ya zamanto za ka yi tunda Allah ya ce fi zalika falyatanafasul mutanafisun, wajen iya Qur'ani, wajen karatun Qur'ani kan ai babu ba kowa wanda yake so a fishi. Saboda haka Allah ya ce a yi rige-rige a wannan, to ya zama wannan shine hadafinka, ba wai abun da za a samu ba. Kar ya zamanto duk ƙarfinka ya kare akan neman duniya da shi. To shi yasa shehin bai ba da ƙarfi a lokacin ba, yanzu ne mana izini muka fara.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan shehin malamin addinin musuluncin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, wato Sayyidi Aliyu Sise, a yayin da ya ƙara bayyana irin baiwar da Allah ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da shi da iyalinsa a fagen Alƙur'ani mai girma. Sannan an ji ya ce tun a farko Sheikh Aliyu Sise ya bayyana wa duniya cewa shi kansa yanzu haka ya ɗau sama da shekara 30 yana jawa Sheikh Dahiru Usman Bauchi baƙi a yayin da yake gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Sannan an ji yacce Sheikh Aliyu Sise ya bayyana cewa 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba sa haura shekara 10 ma suke haddace Alƙur'ani mai girma. To fatan mu a nan dai Allah ya ƙara wa shehi lafiya da nisan kwana, wato rayuwar shehi ta yi albarka. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, mu ma Allah ya hore mana Alƙur'ani mai girma da mu da zuri'o'inmu gaba ɗaya. A zama tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.